Ma'aikina.
Alwahda Afirka TV.
Manzo Rasulu gatana.
Alwahda Afirka TV.
Ahalal baiti kuna raina.
Alwahda Afirka TV.
Rabu sasa habban da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan channel YouTube naku mai albarka, wato channel YouTube din Alwahada African TV. Channel YouTube da take kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, faɗakarwa, ilimtarwa, kissoshi masu ilimtarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen. A yau a wannan darasin muna son mu kawo muku bayanin wani application da za mu iya ɓoye sirrinmu a ciki. Ko ba mana bayani ba, shi sirri yana da matukan amfani. Ɓoye sirrinka yana da matukan amfani. Wani lokaci za mu ga cewa muna da videos, ko kuwa muna da hotuna, ko kuma muna da wasu takardu, document, wanda ba mu buƙatan wani ya ga wannan document saboda na sirri. Kuma sau da yawa ɗabi'an mutane in suka karɓi wayanka shine za su fara ma shige-shige, su shiga bidiyo ɗinka, su shiga hotunanka, su shiga su dudduba ma abin da ka ɓoye a waya wanda kai baka buƙatar su gani. To ya za mu yi mu ɓoye wa'annan hotunan? Ya za mu yi mu ɓoye wa'annan document ɗin ko PDF ɗinmu? Ya za mu yi mu ɓoye hotunan? To wannan bidiyon idan kuka biyo mu a ciki, za ga yadda za ka ɓoye bayananka na sirri a cikin wani application wanda babu wani wanda ya isa ya iya shiga ya ga abin da yake ciki. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan application, muna roƙon arzikinku, idan wannan shine karan farko na zuwa wannan YouTube mai albarka, kun ba ku riga kun danna mana subscribe ba, so ku duba daga ƙasan wannan bidiyon za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alaman ƙararrawa don a sanar da ku kyawawan shirye-shiryen masu ilimtarwa. Sannan ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Sannan ku yi sharing saboda wasu su amfana da wannan bidiyon, don mafifici a cikin mutane shine wanda yake amfana da mutane. Yanzu ku biyo mu don ganin wannan application ɗin da zaka ɓoye sirrinka ba tare da kowa ya gani ba. Bismillah. To madalla, yanzu sai ku biyo mu je Play Store don ɗauko wannan application da zai ba mu dama na ɓoye hotunanmu, bidiyonmu, audionmu da document ɗinmu, domin kada wani ya ga sirrin mu da muka ɓoye wanda ba ma buƙatan wani ya gani. Bayan mun shiga Play Store kamar yadda muke gani, gashi nan na nuna a cikin arrow, sai mu je nan inda ake searching ɗin app a Play Store. Kamar yadda muka sani, nan ne ake searching ɗin app. Duk sanda kake neman wani application, nan za ka shiga ka rubuta sunan application ka yi searching ɗin shi. Sunan wannan application ɗin shine Clock Hide App. Shi wannan application ɗin yana kaman agogo ne, don haka ba safai wani zai iya fahimtar cewa application ba ne da yake da za ka iya ɓoye wani abu na sirri naka a cikinsa ba. Don haka yanzu wannan application da za mu maku bayani, akwai su ga sunan kala daban-daban. Akwai Clock Secret Vault, akwai Hide Photo and Videos. To na ukun nan za mu maku bayani shine gashi kamar haka. Shi za mu yi installing. Bayan mun shiga cikin shi, gashi ni da yake ina da shi ya nuna min installing. Wanda baya da shi to zai rubuta, da yake ni ina da shi ya nuna open I mean, amma wanda bai da shi zai nuna install, sai a yi installing din shi. Bayan installing din shi, yanzu mu fita daga wajen waya, za mu ga yadda application din yake a wajen wayanmu. Bari nuna shi a wajen wayanmu don gane application din da kyau. Application din yana da matukan kyau saboda sama da miliyan 10 suka yi installing din shi, sannan kuma bai da nauyi don bai wuce MB 5.4 ba. To ga application ɗin nan kamar yadda ya nuna, na nuna shi a arrow a gaban wayanmu. Bayan mun shiga cikin application din, zai nuna mana, zai tambaye mu allow, sai mu danna allow. Zai ƙara tambayar mu, sai mu danna allow. Zai ƙara tambayar mu, sai mu danna allow. Nan kuma ya ce let's start, wato nan kenan inda muka ga ya rubuta let's start ɗin nan, sai mu danna shi shi ma domin mu fara amfani da application ɗin. To yanzu za mu seta shi kalman sirri, wanda yadda muka seta shi ɗin shine zai ba mu dama wanda sai mun sa shi wurin zai buɗe. To ya ake seta shi? Farko za ka danna nan tsakiyar app ɗin saboda ya baka dama ka seta shi. In ka danna shi kamar haka, kamar yadda na danna, Sai ka jawo wannan misali, sai ka saita shi inda kake so. Yanzu bari mu sa da rabi, a wato mintuna kenan, rabi kenan. Sai mu zo nan wajen awa, bari mu sa kaman a ce ƙarfe 4:30. Duk sanda muke son mu buɗe application ɗin, sai mun sa ƙarfe 4:30 shine zai buɗe. Yanzu sai mu danna tsakiya. Yanzu sai mu danna tsakiya, gashi kamar haka. Yawwa, to mun yi so ɗaya kenan. Za mu maimaita haka har so biyu. Sai mu ƙara jawo wannan app ɗin wajen minute, mu daidaita shi da rabi, wajen hours kuma mu daidaita shi kamar ƙarfe 4 yadda muka yi da farko. To bayan mun yi, sai mu danna wato nan tsakiya kenan. Kun ga ya ba mu so biyu. To zai tambaye mu mu shigar da wato email ɗinmu. Yanzu gashi kai tsaye mun shigar da email ɗinmu. Sai mu sanya email domin shi zai ba mu dama yin amfani da application ɗin. To yanzu mun shiga email, ga ya nuna mana application ɗin kamar haka. Za mu ga cewa a nan farko, kamar yadda muke gani, ya nuna new folder, wato in za mu buɗe a folder kenan. A nan na biyu ya nuna mana wato camera, idan hoton za mu ɗauka kai tsaye ne mu ɓoye shi a nan. A nan na uku ya nuna mana other files, wato wasu files da muke da su da za mu ɓoye, kamar ko document ko wani abu. A nan na huɗu ya nuna mana import audios, idan ko wani jawabi ne ko wani magana na tattaunawa sirri ne da za mu ɓoye kada wani ya shiga wayan mai gani, to nan za mu kawo shi. Idan kuma bidiyo ne, ga inda za mu sa shi. Idan kuma hoto ne, nan za mu ɗauko shi. Kamar yadda na yi bayani, duk wanda muke so shi za mu yi. Yanzu mu ɗauka za mu ɗauko hotuna ne, wato wannan na ƙarshen kenan. Sai mu shiga, zai nuna mana, zai kai mu kai tsaye zuwa gallery ɗinmu domin ɗauko hoton da muke son mu ɓoye. Mu ƙaddara a ce cikin hotunan da nake da shi, wannan hoton ne ba na son kowa ya gani. Misali, wannan hotunan guda biyu su ne ba na son kowa ya gani. To yanzu ya zan yin ɓoye shi? Yadda zan ɓoye shi kai tsaye shine zan zo nan wajen inda ya nuna alaman agogo, sai ya kasance nan zan danna. Bayan na danna shi, kun ga ya nuna mani zaɓi kaman guda uku kenan, ko in ce huɗu. Akwai create new folder, idan zan mai folder shi na musamman ne sabo, ko kuma in sa shi a wajen inda aka ce pictures ɗin nan, ko kuwa zan sa in bidiyo ne in sa bidiyo, idan kuma abin da ya shafi file ne in sa shi wato a wurin files, kamar yadda na nuna a wannan arrow ɗin. To yanzu sai mu shiga wajen bidiyo, tunda bidiyo ne nan nake son ɓoye shi. To kun ga a nan ya ce man "Two files successfully moved to vault", wato file ɗin nan guda biyu sun shiga wurin nan da za ka ɓoye, wanda ko an shiga waya na ba za a ga wa'annan hotunan ba, don saboda na ɓoye hoto ɗin a wato wannan wurin. Kun ga gashi kamar nan, idan ba mutum ya shiga cikin app ɗin ba ne ba zai iya ganin wa'annan hotunan ba. Kuma mutum ba zai samu ikon shiga wannan app ba sai ya san yadda na saita shi kamar yadda na saita da farko. Ma'ana misali, tunda na saita shi 4:30 ne, idan ba mutum ya dawo da agogon 4:30n nan ba ya danna tsakiya ba, to ba zai iya buɗewa ba. To kai ma kana iya saita shi yadda kake so, wanda kai kaɗai ne ka sani. Shi kuma agogon yana nan yana aiki, zai riƙa nuna ma ainihin lokacin da ake ciki ne. So saboda haka ba za a gane ba. Kamar yadda muke gani yanzu a nan, za mu ga ya nuna mana lokaci ne. Ya nuna mana lokaci ne. Bari mu shiga cikin app ɗin mu ga kamar lokacin da ya nuna mana. Ai ba ya nuna mana yadda muka saita shi ba ne. Kun ga yanzu ya nuna mana ƙarfe 1:10 ne. To ba zai yiwu in buɗe ba sai ko da mutum ya zo zai ga kurin an rubuta ƙarfe 1:10. Amma in na kai shi inda na saita shi ɗin nan, to shine zai ba mu dama wato mutum ya ga wato ya buɗe har ya samu ya shiga app ɗin ya ga hotuna ko abin da muka ɓoye. Saboda haka sirrin yadda ake kulle shi, kakka yadda ka sanar da kowa, saboda ka wani ya samu access a sirrinka. Ko ba a gaya mana ba, shi ɓoye sirri yana da matuƙar muhimmanci, saboda akwai abubuwa da yawa da ba ma son wani ya gani. Wani kuma da ya karɓi wayan mu, kai tsaye zai fara duba hotunan mu da bidiyon mu da pictures ɗinmu ko kuma wani document ɗinmu, wanda yana iya mana illa idan ya san sirrin mu. Don haka shi yasa muka ga yana da amfanin maku wannan bidiyo domin muhimmancin ɓoye sirri. Mun yi ne ba don mu cutar da wani ba ko kuma mu taimaka ma wani ya aikata ɓanna ba. A'a, mun yi ne don ilmantarwa da kuma muhimmancin ɓoye sirri. To a nan za mu takaita wannan bidiyon. In ya burge ku, ku danna mana like. Kar ku manta, in wannan shine farko na shiga wannan bidiyon, ku danna, ku duba da ƙasan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryen masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Mun gode.